Prime Ministan Birtaniya Boris Johnson da shugaban ƙungiyar Tarayyar Turai sun sha alwashin ƙara azama a tattaunawa dangane da ficewar Birtaniya daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Akalla mutane uku suka rasa rayukansu a China, wasu biyar suka bata a ranar Litinin bayan hatsarin wasu jiragen ruwa biyu na ɗaukar kaya a kogin Shanghai a ranar Lahadi. 'Yan sanda a Indonesia sun ce sun kama wani babban ɗan ƙungiyar mayaka da ke da alaƙa da Alƙa'ida, Jemaah Islamiyah, a ranar Alhamis. Ana zargin yana da hannu a harin bama-bamai da ya kashe fiye da mutane 200 a Bali. A Indiya, dubban manoma ne suka yi kiran da a shiga yajin aiki a faɗin ƙasar a ranar Litinin, wanda shine na biyu a mako ɗaya, domin fafutukar soke sababbin dokoki uku da suka ce za su iya kawo koma baya ga sha'anin aikin gona. Tsaunin Etna a Italiya ya yi aman wuta a ranar Lahadi, wadda ta malala a birnin Sicily da ke kudu maso yammaci.